Zara'u, me yake damun ki? Na ce me yake damun ki? Kin juya min baya.
A'a, ba abin da yake damuna. So kake ne maka ƙarya? Sai na ƙirƙiri ƙarya na gaya maka sannan zaka san me yake damuna? Ba abin da yake damuna.
Zara'u, ya kamata mu tara hankalin mu waje guda. Ba na buƙatar da ke min ƙarya. Amma ke kanki kin san cewa na san me yake damun ki. Kuma wannan abu da yake damun ki a zuciyarki, ni kaina shi yake damuna. Zara'u, na mallaki dukiyar da in a ce saidawa ake a kasuwa, ni ma zan siya. Ki gaya min me yake damun ki.
So nawa na baka shawara akan cewa mu je mu nemi taimakon malamai amma kaki. Ya kake so ne da rayuwa ta ne? Gaskiya ni ba zan iya ba.
Kina ji na? Kin sani. Kin san halina. Ba na nema a wajen kowa sai a wajen Allah. Shi ne kaɗai zai iya bani. Shi ne zai magance min matsalata. Matsalar nan kuma matsalar ki ce. Saboda haka mu rungumi Ubangiji, mu kalle shi, ba zai manta da mu ba.
Wai ni me kamai da ni ne? Kana son ka ce min ni ban san Allah ba ne? To a gaskiya ni ba zan iya zama a cikin wannan yanayin ba. Idan har za ka nemi mana solution, ka nemi mana solution. Gaskiya ni ba zan iya ba.
Zara! Zara!
Aisha, ni na gaji. Kullum sai dai na cika kwanta. Me amfani na kenan a cikin gidan?
Zara, ki haƙuri ki rungumi kaddara. Mutum ki yana son ki, yana tattalin ki, yana baki duk wani kulawa ta musamman. To me kike nema wanda kika rasa?
Wallahi shi kadara ta shafa, ni kadara ba ta shafe ni ba. Wallahi siyasa ke ni ko da arziki ko da tsiya. Siyasa ke ni.
To Allah ya kyauta.
Zara. Ya. Ina abin karya na? Ban ga komai akan tebur ɗin.
Haba malam. Ya zan ina jin daɗin kallo na kawai ka zo ka takura mu. Ka hana ni kallo. Haka ake yi? Ha, in kana jin yunwa ka tafi kicin mana. Cikin ka ne ko ciki na? Kai baka san yadda za ka yi ka girka ba ne? Ha.
Zara, ya kamata ki watsi da wannan busa sarewa da shiɗan yake miki. Aure ba tashin hankali ba ne, aure ba husuma ba ne. Aure jin daɗi ne, ibada, kyakkyawar zamantakewa. Me yasa kike min yin waɗannan abubuwan?
Ai busa sarewa daɗi gare shi. Ko kai baka taɓa jin inda zaman aure ya zama husuma ba? To yau ka
Kin san dai fushi nake da ke, babu abin da zaki ce da ni. Kin san a biki na kice zaki fito a babban kawa kiri kiri kika ki zuwa kuma baki kira ni a waya.
Ta ba ƙawata, dan Allah ki kwantar da hankali ki. Ke ma kin san ba zan ki zuwa bikin ki ban ba sai dai da wani dalili ba. Dan Allah ni dai yanzu dai a huce, shi yasa na taso na taho da kafa na nace ni dai yau sai na nemo gidanki duk inda yake sai na zo. Ya gaje biki?
Shikenan, mai daidai yana ciki yanzu yana fitowa yana ganin ki ya ke ma kin san ran shi a bace yake da ki.
Ha ba dai, na san idan ke kin kasa fahimta ai shi zai fahimce ni, ko ba haka ba ne ba? Kuma kin san mata masu aure sai a hankali.
Kin san me ma nake so? Jiran shi nake wai ya kawo min ɗata.
Lallai, wato irin tashin zuciya na kike ji.
Wallahi ɗata nake son ci, jiran shi ma nake da sai ga ki.
Allah.
Amma ba yanzu zaki tafi ba ko? Dan musamman yau sai kin tashi mun shiga kicin mun girka duk abin da muke so yanda muka saba yi da mu.
Allah sarki Habiba. Kina jin daɗin ki fa ke dai.
A'a, me zai hana? Kuma ai yawanci aure ne zaka yi shi saboda farin ciki. Ka zauna tare da mutane.
Gaskiya ne. Aure akwai daɗi.
Ah, sosai gaskiya. Alhamdulillah gaskiya.
Saboda mijina yana so na wallahi. Allah Allah.
To ya shi kenan.
Ya Allah, ka san halin da nake ciki. Ya Allah, ka kawo mu ɗauki. Ya Allah, ka warware mun matsalata. Wato dace da ma'abociyar soyayya irin ki shi ke haskaka min zuciyata. Hakika na yi dace sosai. Ina son ki so mai tsanani, kuma hakika na yi sa'a da na same ki.
Kalamanka yana sa ni tunani a duk lokacin da ba ma tare da kai. Na baka ragamar rayuwata. Ina son na kasance da kai har ƙarshen rayuwata.
Babu matsala. Allah ya bar mu tare. Ba da babban buri sai dai in ganki kin shige ɗakina a matsayin matata.
Ni ma burina shine kasance matarka.
To yanzu me ya rage? Babu. Sai dai a ce an sha ba. Ina so zan koma.
To shi ke.
Ba da kiyaye.
To mu je raka.
Ai gaba ɗaya ma kin san cewa zuwa ne na sallame su. A'a, to ai zancen kunya ya ƙare. Dan Allah dan Annabi ki ɗaga idanki fuskarki in ganki. In taya ki? Yawa. Aha. Yaya? Wannan rana ta farin ciki ce a gare ni. Ina yi wa Allah godiya. Zan ƙara yi masa. Zan ci gaba da yi masa har ƙarshen rayuwa. Yanzu kafin a baje kai fa, mu tashi mu je mu yi alwala, mu yi sallah, mu fara yi masa godiya tun daga yanzu. Ki magana ne ko a'a? Ki mun magana. An muta ba ki faɗa ba sai mu ci ɗaya bayan ɗaya.
To Aisha, sai kin zo da Allah ki zo da wuri saboda mu je mu dawo da wuri.
Zara, da wa kike waya ne?
Dole sai ka san da wacce nake waya da ita?
To in ban da abin ki Zara, ni a matsayina na mijinki, dan na tambaye ki da wa kike waya ina ganin iko na ya kai haka ko ba haka ba?
A'a ba. Ai ban sani ba shugaban masu iko.
Haba haba Zara, kada ki manta fa ni ne sanin ɗinki wanda kika yi min alƙawari za mu zauna zama na amana, babu tashin hankali, babu faɗa.
Cewa za ka yi, kai ne Salim Juya. Da haka ka gani ban yi alkawarin zama da Juya ba.
Ni kika kira juya? Ni kika kira juya? Isa ki gaya wannan ki dinga tausasa bakin ki. Ki tausa kalaman da za ki dinga gaya min. In ba haka ba sai kin fuskanci ɓacin rai wanda ya fi wannan.
Wai ke me yake damun ki ne?
Ba abin da yake damuna Umma.
Ba abin da yake damun ki? Me yake damun ki? Kin ki ki faɗa min, kin ɓoye. Kina da wacce tafi ni ne da za ki faɗa mata abin da yake damun ki? To ki faɗa min me yake damun ki.
Kuma dama ba wani abu ne, zancen haihuwan nan ne Umma, har yanzu shiru. Umma dubu fa yanzu wajen shekara ɗaya fa da wani abu. Amma har yanzu Umma babu ko da kwatan wata babu Umma. Kuma shi idan ne mishi magana sai ya ce min wai mu bari, ai komai na Allah ne. Shi Allah cewa idan ka tashi ka nema sai ya baka Umma. Amma shi ya ƙi yadda. Ya yake so in yi?
Allah da ya ce ka tashi in taimake ka, ai haƙuri shine babban jagora. Duk abin da zaki nema wajen Allah in ba za ki haƙuri ba, ba ku za ki same shi ba. Ana yi wa Allah dole ne? Eh? To in ku Har kin san haka, menene naki na damuwa da gaggawa? Ki daina gaggawa, ki daina gaggawa. Komai ɗan haƙuri ne. Inda kin faɗa min wannan ce matsalar da take damun ki, tuntuni da ba a yi ƙoƙarin neman mafita ba, an nemi maganin abu. Eh, ki kwantar da hankalinki. Yanzu ni duk inda zan shiga in fita, insha Allah, daga masu magani na gargajiya zuwa gun malamai, insha Allah zan shiga, zan fita, zan nemo miki. In Allah ya sa aka dace, shikenan. Kuma muna fatan Allah ya sa a dace.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Kukan ya isa haka. Ki daina kuka.
Habiba, ina cikin tashin hankali, Habiba. Mijina baya haihuwa.
Kai.
Mun je asibiti, likita ya tabbatar mana cewa ba zai haihu ba.
Baya haihuwa?
Wallahi Habiba, zan iya zama da shi ba. Gaskiya ba zan iya zama da juya wanda baya haihuwa. Wallahi ba zan iya ba, Habiba.
To yanzu tsaya. Kin gani dai yanzu ba zan baki shawara in ce ki bar gidan mijinki ba. Yanzu ke kin sanar da su Umma, me suka ce?
Umma ta sani, ta ce za ta ta karɓo mu maganin Hausa. Ko tun da likita ya riga ya tabbatar mana cewa ba zai haihu ba, kin ga kuma maganin gargajiya ba shi da amfani kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu kalli fa. Ranan fa da ke maka je gidan bikin nan. A gaban ki kina ji wasu suke mun gori. Wai ba na haihuwa. Eh, haka zan ta ci gaba da rayuwa ta zama a haka.
Ki yi haƙuri don Allah, ki daina kuka. Allah zai kawo miki mafita. Ki daina kuka, ya isa haka, haba.
Gaskiya ni dai sai dai rabu da ni na je na auri wani. Ni ma ina so idan na mutu yau na ganawa gadon. Na ganawa gawa ni ma in yau na mutun ga wanda zai min addu'a.
Gaskiya ne.
Ba zan iya rayuwa haka ba wallahi.
Gaskiya ne.
Aisha, wallahi ina cikin matsala. Na kasa samun nutsuwa.
Wai ni wani irin maye ne mijin naki? Duk da irin wulakanci da cin zarafi da kike mishi, amma sai sake liƙe miki yake.
Aisha kenan. Ya kike yin abu kamar baki san me yake faruwa ba? Ai ke kin san cewa ba a banza yake wa'annan abubuwan ba ko?
Gaskiya to na ji. Yanzu me kike so a yi?
Ni yanzu abin da nake so da ke shine mu koma gurin malam mu yi mishi bayani.
To, malam da ya tafi kuma ba zai dawo ba sai jibi. Kada ki damu fa, ki kwantar da hankalinki, ko ya ki ko ya so, wallahi sai ya sake ki.
To Aisha, ni ina zan samu kwanciyar hankali?
Ta
Yanzu yaushe shi malam ɗin zai dawo?
Jibi zai zo, yana zuwa kawai mu je kawai mu ce to mu fa gashi fa kawai.
To, na kai mu je ba.
Ai tashin dalan nan mu aka yi wa.
Gaskiya.
Saboda gaba ɗaya kayan nan da aka auno farashinsu ba ƙaramin zafi zai wa masu siya ba wallahi.
Ni da abin da nake tunani ko za a jinkirta oda a kawo a zube su a bakin ruwa, iyakaci ka dinga biyan
Eh. Damar.
Kai kullum kana biya kana biya, lokacin in ka zo Lokacin da dalar za ta tashi in muka za ga an dan samu wani abu.
To. To ai da wannan kuma, amma abin dubawa kuɗaɗen da za a rinka biya kullum fa na ajiyar kayan.
Ai ina tabbatar maka da cewa lokacin da za mu shigo da kayan,
Eh.
in Allah ya yarda za a yi wani abu, za a samu wani abu mai tsoka.
A to amma idan muka kwashe kuɗaɗen duk da muka biya, za mu iya mai da su a cikin ribar da za a samu?
Za a maida.
A to shikenan. Za a yi hakan, ai ba wani abu.
Za a maida.
Shi ma dabara ce haka.
Ina ta so ma amma zancen. Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba da za ka yi aure. Amma da kana ta zama kaman gwauro.
To, ƙwarai to, amma dai kaga yanzu maganar da ya gori ta ƙare kenan.
Gaskiya ne.
Dole a ɗaga mun ƙafa daga
Gaskiya ne. Wannan wace irin shiga ce? Baki san ba ni kaɗai ba ne a gida.
Ka sani ko abokinka zai gani ya ce yana so? Ka san ita fa bazawara haja ce a kasuwa.
Ke? Ashe baki da mutunci. To ki sani wannan abin da kika yi wallahi sai kin daɗe kina nadamar sa. Me haka?
Baki da kirki, baki da mutunci, zaki yi nadama. Kai, amma wannan karatun naka akwai daɗi wallahi. Mutunci wani abu ne.
Da ba a siyasa. Me yasa kai ba za ka fanshi naka da takardar saki na ba? Idan har ku za ka dinga ganin kuskure na, to sai sanda ka sake ni sannan za ka daina ganin kuskure na a cikin gidan nan.
Haba, haba. Ya za ka biye wa halittar da ta zo ta takale ka a zaune kana abin halittar da shi ɗan yi mata jagoranci ka zama mamu a ciki? Haba, bai kamata ka kai zuciyarka ma kana nema ka ɗora hannu a kanta ba. Ka yi haƙuri. Salim! Salim!
Aisha, zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Don Allah ki taimaka min ya rabu da ni.
Ƙawata, wannan matsala ta da ita nake kwana da ita nake tashi. Kada ki damu, komai ya zo ƙarshe da yardan Allah.
Wallahi da kin san irin wulaƙancin da nake mishi, ko kare ba zai ci ba. Amma da yake shi nacin tsiya ne da shi, ya kasa rabuwa da ni.
Kar ki damu, zai rabu da ke. Kamar yadda nake gaya miki, komai ya zo ƙarshe insha Allah. Ki haƙuri, ki haƙuri.
Zara, don girma Allah ki tashi, ina son yi magana da ke. Zara, mene miki? Mene miki kike hukunta ni akan abubuwan da ban sani ba? Me yasa kike guduna? Kin ƙaurace wa makwanci na. Me yasa kike min haka? Me na rage ki da shi? Babu abin da bana miki. Kina so ki sani a wata hanya ne? Kina so ki sani in dinga bin matan banza ko ya kike so?
Ai shi yasa na ga mun samu karuwa kamar gidan kaji, ga sanan suna ta yawo.
Wannan na Allah ne. Haihuwa yana da daɗi a zaman aure. Amma idan babu shi, Allah bai baka ba. Ka yi haƙuri, wata ran za ka samu.
A'a, na ce maka dan Allah ka ƙyale. A'a, na ce maka ba na son ka. Ko ana so dole ne? Me yasa kake min haka ne? A'a, kai kwata kwata baka tunanin kanka ne? Kai wani
Damuwan da yake cikin ranki. Ai ba zai yi ba haka. Gaskiya.
Bakin cikin da yake damun cikin zuciyata da firgici ƙara ƙaruwa suke a cikin zuciyata. Musamman ma idan na tuna cewa haka zan mutu bani da ɗa, bani da wanda zai gaje ni, bani da wanda zai min addu'a bayan na mutu.
Wannan kuma ke kika ga dama haka.
Ban gane ba, me kike nufi?
Baki ji Hausawa suna cewa haihuwa yana da rana? Ko kana gudu haifa kayar. Wata ran zaka ga amfaninsa zai maka rana. To malam, ga mu dai a gaban ka mun sake zuwa da wasu bukatu. Saboda mun zo da abubuwa da dama. Muna da matsaloli masu tarin yawa. Gaskiya akwai matsala. Kamar yadda muka zo a gaban ka na farko, ka share mana hawayenmu. Yanzu kuma mun sake dawowa, ka kuma share mana hawayenmu. Amma Hausawa suka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ba ta maka bayani.
Malam, kamar yadda na zo a wancan karan na farko, shi na kuma dawowa a wannan karan. Malam, to yanzu matsalar da aka samu shi mijina baya haihuwa. Mun ji asibiti, likitoci sun tabbatar mana da haka. Yanzu ni kawai abin da nake so da shi shine ya sake ni. Gaskiya ba zan iya zama da juya ba.
Kaga malam, abin da take nufi shine kamar yadda da farko muka zo ka mata asiri ta mallake shi, to yanzu kuma hakan ta zo kuma ka sake warware wancan asirin bayan, kuma ka sake mata sabon aiki ya sake ta. Ko ba shi ba ne abin magana? To abin da take nufi kenan, yanzu ka yi aiki ya sake ta, shine kawai.
Ɗauki ɗaya.
Ƙasa ba ta ƙarya. Za a samu nasara, mijinki zai sake ki. Amma akwai matsala.
Ban gane matsala ba, wace irin matsala kuma?
Matsala kuma, malam?
Mijinki zai dinga bibiyar ki bayan ya sake ki. Zai hana ki sakewa. Zai hana ki tsayawa da duk wani namiji da kike tsammanin za ki aure shi. Saboda haka ki kiyaye, domin za a tsane ki kamar mujiya.
Ito malam. Ni dai na ci wannan daga baya a zo a yi abin da za a yi. Ni dai kawai ni yanzu burina kawai ni ya sake ni. Ni kawai sakin nake Na amince.
Kin amince?
Ni dai kawai saki.
Kin amince?
Shine dama abin da ya kawo mu, kuma shine buƙatar mu.
Zara. Wani abu nan ne ko dai gidan arna kika shigo, ai ya kamata dai ko ki musu sallama, ko ba haka ba? Daga ina kike?
Daga yawon karuwanci ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san ba za ki aikata haka ba. Ki daina danganta kanki da irin waɗannan munanan abubuwa, irin waɗannan kalamai ba su dace da ke ba. Ya kamata ki rungumi kaddara da ta same ki. Ta same ki. Ki riƙe irin waɗannan abubuwa don Allah da Annabi.
Kaddara? To ai kai kaddara ya shafa. Ni kaddara bai shafe ni ba in dai akan ka ne. Ha'a, wannan wani irin rayuwa ne? Ha, wannan ai zalunci ne. Kai baka haihuwa, ni ina haihuwa. Ha'a, wannan ai dabbanci ne. A'a, ya za gaskiya.
Ke, ya ishe ki haka, ya isa. Zara, kin ci mutunci na ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Kin zage ni, kin zagi iyayena ba su ɗaya, ba su biyu ba. Zan ɗauki hukunci a kanki. Na yi nadaman aurenki, na yi baƙin ciki da na san ki, ki ji na sake ki.
Ha. Wayo Allah daɗi. Allah na gode maka. Hai. Ai abin da na daɗe dama nake jira ne. Yau ya same ni. Hu.
Ko ƙanƙani. Yaro mai mutunci da ya san girman manya, ya san darajar mu, a ce wai yayi wa 'yata haka? Anya, gaskiya zancen nan akwai
Malam.
bincike a kai.
Malam, bari mu ji ta bakin ta tukunna kawai. Me ya faru? Wai ba magana ake miki ba, ba za ki mana magana ba? Na ce miki me ya faru?
Wallahi Umma, Salim ba shi da kirki, Umma. Wallahi mutumin banza ne, Umma. Wallahi Umma, kullum sai dinga kamun mata cikin gidana. Gaban mata, Umma, ga wulaƙancin na yau daban na gobe daban. Haba Umma.
Ba ki daina kukan ma haka.
Dakata. Gaskiya Salim ya bani mamaki. Ban ji daɗin abin da na ji ba. Salim, Zara, anya, Salim zai aikata abin da kike faɗa cewa ya aikata? Yaron arziki mai mutunci da ya san girmanmu, har a ce kuma akan ‘yata zai fara? Gaskiya ban yadda ba.
Malam, biri ya kama da mutum. Ai na fuskanci yadda ya ɗauke ƙafa da zuwa gaishe mu. Na tabbatar da ƙwarai da gaske.
Anya, anya abin da kike gaya min gaskiya ne?
Malam, sai ta mai sharri?
Yaron nan a ce.
Sai ta mai sharri wai? Wai me yasa kake yin haka ne? Mijinta ne fa. Ƙarya kike mai? Ki faɗi tsakaninki da Allah.
Ki da Allah dakata. Abin da yaro izo ya gaya miki sai ki yarda. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, gaskiya ban yarda ba. Abin da take gaya min, Salim ba zai aikata wannan abu ba. Yaron arziki da ya san mutuncin mu ba zai yi ba.
To ya canza.
Haba ƙawata, ko ki kira ni ki ci Allah da a'i daga rogo?
Ƙawata kenan. Ke baki sani ba ashe na fita daga wani rigima ne na kuma shigan wani?
Kamar yaya?
Gaya miki babu dagewa yi. Ai cewa yai Salim mutumin kirki ne, Salim mutumin mutunci ne, kaza da kaza. Nace sai da nace musu ai mutum ai shi Salim dan bariki ne, sannan gaya miki suka yi da suka ƙyale ni.
Shege ƙawata. Allah!
Wallahi. To ya za in zauna da juya? Haka kawai ina haihuwa shi baya haihuwa sai in zauna? A'a, ba zan yi ba.
Ƙawata ki shegiya ce wallahi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am.
Ban san ka shigo.
Ah to. Ai ka shiga zurfin tunanin da hanyar da ba za ta balle maka ba ne, shi yasa baka ma san na shigo din ba.
Amma Nura, ina ganin baka san raɗaɗin rabuwa da masoyiya ba ko? Matar da kake so a ce kun rabu da ita. Na ga shi sa kake wannan magana.
Eh, ƙwarai gaskiya ban san wannan ba, amma na san farin cikin rabuwa da masifa.
Me kake so ka gaya min? Kana nufin matata ita ce masifa? Nura, Nura, kana da kima idona. Ka daina gaya min wannan magana.
Ni ban ce ba.
Ni ba na son irin wannan.
To amma dai matsalar in dai akwai abin damuwa kuma Allah ya taimake ka damuwan nan ta zagwanye.
Ni Nura ba na son magana da Allah kawai ba na so.
To shikenan an bari Salim.
Me ya kaka mu yi magana in business ne to yau kawai ni kana nema ka abin nan.
A'a, kuɗaɗen nan za ka.
Babu.
A ya babu? Mu yi waya da kai minti 30 baya ka ce yanzu in karɓi kuɗi, yanzu kuma kana ce mun babu.
Babu kawai. Eh, babu. Kan ka zo ne wallahi aka yi waye waye yayi waye.
A da Allah da Annabi Salim, in wasa kake ka bar maganar nan dan Allah. Jira na ake yi.
Za dai a samu rabi.
Kar ka yi min ɗabi'a irin ta mutanen Wambai.
Lafiya? Me ya kawo kuma nan gidana?
A baba, ba wani abu ne yasa na ɗauko shi na kawo shi ba. Shi al'amari irin wannan idan ya faru sulhu ake nema. A abu dai ya riga ya faru, sai dai a haƙurce wa juna, a ita ta yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri, a ɗauko ta idan da dama mu tafi da ita, in babu dama zuwa yan jima da yamma ta koma gidan mijinta. Shi al'amari irin wannan daman ya gaji haka, kuma a matsayinku na manya in haka ta faru kamata ya sai a duba su a yi masu faɗa. Shi yasa na janyo shi na ce itaho, saboda idan akwai ɗan jan hankali da za ka yi masa kai masa, amma ta fito mu tafi ko?
Baba ya haƙuri da Allah.
A yi haƙuri baba, a yi haƙuri.
A yi haƙuri.
Ne haƙuri da fasiki? Akan me? Fasiki ne fa. Kai, Salim, bari in gaya ma. Da kai da Zara, fam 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 ba kai ba ita. Kar ka ƙara zuwa ƙofar gidana. Ka ji na gaya ma ko?
Baba, ni kake cewa fasiki? Kai in ban da wani lokaci ya wallahi da sai na barar da kai. Ni zaka cewa fasiki? Don ina auren yarka?
Salim, ni zaka daka?
Na fito shi ka wallahi.
Me haka ne?
Ba shi ko ida ke ne. Ka ba shi ma ida ke ne.
A'a, ya haƙuri baba, kuma ci ya haƙuri. Ya haƙuri, kuma ci. Ya haƙuri. Salim.
Aisha, ina cikin tashin hankali. Na zo ne don Allah don Annabi da abin da za ki yi na taimako ki taimaka min saboda Zara ta dawo jina.
Haba Salim, kana ban mamaki. Wai baka da hankali ne? Zaran take wulaƙanta ka take musguna maka, amma ka ce kai kana son ganin ta? Akan me?
Da Allah ni ba wannan nake so ki gaya min. Ya za na zo domin ki taimaka min zuciyata ta yi sanyi kuma kina nema ki ƙara mata ɓacin rai.
To Salim, kada ka damu. Insha Allah ni zan kai ka inda zaka samu nasara. Kuma zaka da hayyacinka. In Allah yadda, kamar ka samu Zara.
Wato ai jiya ina a gabana kika zo kika gitta. Da na yi magana sai da kika wuce ma sai na kula ashe ke ce. Ina yin magana sai aka ce ai yanzu kina gida. To shi yasa na ce bari in zo in gwada sa'ata. Saboda wancan lokaci da ya wuce wasu abubuwa sun ɗan faffaru. To shi yasa na ce ku bari in zo saboda mu ƙara fahimtar juna.
Tunda dai dama can ai wancan lokacin kai akwai abubuwan da
Me kawo ka wajen matata?
Eh?
Me ya kawo ka wajen matata?
Billahi lazi ban san matan aure ba ce. Kawa Allah da Muhammad.
Ba ka bincike?
Wa billahi kawa Muhammad Rasul. Kawa Muhammad.
Baka san tana da aure ba?
Na sani. Ni Ni ba ruwana.
Ba ka bincike? Ni ba.
Wato Hajiya, lalle yaron nan zan nuna masa kuskurensa. Sai na ci man mutunci, sai na nuna mar iyakarsa, sai ya gane kuransa.
Ba. Na zo ne akan cewa kai min wani alfarma guda ɗaya. Ina son ka ƙyale ni, ka daina bibiya ta. Ya sa duk wanda ya zo guri na yana son iya aure ni, sai ka dinga zuwa kana bata abin. Ha'a, yanzu gashi nan bani da wanda zai zo ya ce yana so na zai aure ni. Bani ban samu mijin aure ba. Haka zan ci gaba da rayuwa? Gaskiya ba zan iya ba. Wannan ai zalunci ne.
Allah ya baki haƙuri. Kuma wannan abu da nake yi, in Allah yarda daga yanzu na daina. In fact, ni yanzu ma na daina son wanda baya sona. Soyayya ta za ta kasance ne a inda ni ma nake da daraja da mutunci. Saboda haka na haƙura, na daina baki. Minti ɗaya da Allah.
Na barki lafiya, Zara, ku zauna gidan mijinki, sai wata rana zan ce miki, zama na aure ya fi daraja, Zara.
Ya barki lafiya, Zara'u zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Sannu Zara sarauniya, kar da ki damu dan ba mi ya aure ba. In komai ya farko na da ƙarshe, Zara ni ba mijinki ne ni ba. In kwada mijinki ne ni Zara da kwa ba za ki je can ki zama ba. In na ce ba ki nuna ƙauna guna ba Zara, ban miki kara ba. Na barki lafiya, ki je ki zauna ke da mijinki, Zara.
Ya barki lafiya, Zara'u zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Na sani akwai ladabi biyayya gare ki in ban yi karya ba. Yanzu ne zaki wa mijinki Zara'u, na san ba kya yi barna ba. Rike sirrin mijinki Zara'u, na san ba kya kase masa yanga ba. Ke uwar gida ce, ke amarya ce Zara, ba za a yi miki kari ba. Rike aure sunnar ma'aiki, na sani zaki iya, Zara.
Ya barki lafiya, Zara'u zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Da a baya kafin ki aure in bai mi waya ba ba zan ji daɗi ba. In komai bai mini daɗi in har hoto na ki ban yi kalla ba. Ranar da duk ban ji sautin muryar ki sam sam ba zan yi bacci ba. Muryar ki Zara in na ji ko ina ba za ta bace min ba. Nai zaton zan zamo mijinki, kaddara ta hana ni, Zara.
Ya barki lafiya, Zara'u zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Fatan alkhairi gare ki har abada ai ba za na daina ba. In komai ki bar shi ga Allah, haka ya so mu ba za mu canja ba. Ita dai ruwan hawaye na ta zuba ƙasa bai tsayawa ba. Karki manta da ni da ke alkawarin nan ba za ya kwance ba. In dai dare da lafiya ‘ya'yanmu za su taho su dora.
Ya barki lafiya, Zara'u zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki.
Zauna gidan mijinki, sai wata rana zan ce miki zama na aure ya fi daraja, Zara.
A'a, yar halal. Yanzu ake cewa zan je gidan.
Dan Allah.
Ayin gaya miki na je ne gurin Salif. Na je na same shi a office. Na je in gaya mishi akan cewa ni gaskiya ya takura wa rayuwata. Kin san me yake ce mu? Wai ai shi yanzu ma ya samu wacce yake so.
Kai.
Aure ma zai yi.
Kai. Wace ce wannan Allah ya ɗora mata?
Ke, kin san wani abu? Ni abin da yake ban mamaki shine ya aka ya samu har ya dawo hayyacinsa.
Tashi ana ce miki aka yi haka yake zaune? Ai ba haka yake zaune ba. To gashi ne yanzu baki mamaki ba? Da yana zaune da haka zaki ga yayi? Ai ya shirye shi ma yake. To baki mamakin hakan ba?
To Allah ne yake ta zo mu shiga daga ciki.
Ikon Allah. Ni har jiki na ya sanyi wallahi.
Zara. Wai dan Allah dan Annabi, me kuke so kuma da ni ne da ke da baba taki? Ana so a mai da tsohon banza ne? Ko kuwa? Ya za a ce kina gida duk wani wanda ya zo ya ce yana son ki sai ki ce ba ki son, sai kore shi. Akan wani dalili? Ko kuwa za ki ce duk waɗanda suke zuwa gurin ki babu wanda kike ganin ya dace ki aura? To shi wanda shi da ya ce ya sake ki, shi bai zo ya ce ina son ki koma ba, bai turo kowa ba. Sannan kuma duk wanda ya zo ya ce yana son ki sai ya nemi illata ya ce zai yanke shi. Akan wani dalili? Eh, ke ba ki auri wani ba, ke kuma kina zaune a gida. Eh, ita kuma ga uwanki a zaune tana zama aure, ke ki zauna? To ba zan amince da wannan ba. Ya kamata a cikin masan ki ki samu wani da ke ga ya dace ki aure shi, ki aure shi. Amma zaman ki a gida ba zai yiwu ba. Kin ji abin da gaya miki ko? Abin da yasa ban ma so ka zo gidana ba. Bari in zo gidanka. Ba zan kira ka ka je gidana ba. Wanda ni in zo in same ka. Shine dangane da matsalar da ake ciki akan Zara. Kaga dai na farko ita ba ta sakakka ba, ita kuma ba mai aure ba. Dalilin da na faɗa ka, idan misali an ce sakakka ce ita saboda abin da ya faru, to me dalilin da yaron nan Salim zai kasance idan wani ya zo gurinta, in dai har ya ji labari ko ya gani, sai ya kai ma farmaki? Izo da abokinsa, in ban da abokinsa ya shiga tsakaninmu da shi har cewa iwa wai zai ɓarar da ni, ya kawo mun kutubo ba, abokin ya riƙe hannunsa. Na ce bashi bashi bashi, wo na samu na fada gida. A ga ina rigima da sarki na, abin kunya. Sannan ita kuma dubi wannan daɗewar da ta yi a gida. Ita kuma duk wanda izo da ta fita sai dai ta zo na ɓace, sai ta zo na ita bata amince ba, ko ta nemi ma cin mutuncin mutum. To akan me? Na rasa kanta, na rasa gindinta. To shi ne na ce to tun da haka ne, ga halin da take ciki, shi kuma ga halin da yake ciki, ita kuma uwarta tana ɗaure mata gindi. Shi yasa na ce bari ni in zo in same ka, Ni da kai domin in ji ya ka gani me ya dace a kullu wa al'amarin. Domin ina ganin kai za ka iya zuwa ka sarrafa ta.
Haka ne.
Saboda ni mewa ba ta iya gaya mun komai ba. Amma kai in kun zauna da ita za ta iya ma bayanin komai.
A yaya, duk wannan matsaloli ne wanda ba za su gagara ba. Kuma yana da gaskiya. Dan mutum da iyalinsa ko da ya rabu da ita, kuma yanzu abin da ta yi masa wataƙila ya huce a zuciyarsa. Shi sa kaga ina kishinta, ita ma kuma tana da gaskiya, kowa da gaskiyarsa a ciki. Amma dai babban matsalar shine da aka ce har ta kai ga abin ya so ya ɓaci, to shine ba a so. Amma duk da ni dai tana jin magana ta, zan sami ta ji me za mu yi da ita. Duk abin da ya faru za ta gaya min, na sani. Idan na ji abin da ya kamata mu magana mu shawarta a kai, sai in zo in same ka, ka ji ya ake ciki. Sai mu ga ta inda za mu bullo al'amarin Allah da ba komai. Amma a ƙara haƙuri kuma a haɗa da
To ai ba komai, saboda na san tun daga ka kai za ka iya zama da ita ka ji ma meye ma matsalar.
ba matsala. Bismillah. Ai tana ciki ko?
Eh, tana ciki.
To, ƙyale ta ga ba kafin shiga cikin gurin ki na zo. Wai ke wace irin yarinya iya ce? Me ke so ki mai da mutane ne? Wai me yake damun ki ne? Shin kina da wata matsala da kike kin gaya mana? Da ba isa ki gaya mana ba kuma? Ni tsakanin ki da Salim, shi bai zo ya ce wani abu. Sannan su kuma wasu sun zo gurin kike kuma kin ki ba su dama su fito. Me yake faruwa ne?
Ba komai.
Kawai ra'ayin kanki ne ki zauna a gidan? To in ba haka ba to ya kike so a yi miki? Mun fa muka haife ki. In ba ki gaya mana matsalolin ki ba to suwa za ki gaya wa? Yi? To bari in gaya miki. Kin san ni ba wasa nake da ke ba. Kuma ni magana ta kamar yankan wuƙa take, ba na magana da daga yau, yau Laraba ko? To na baki sati ɗaya kacal. Kafin rana ya ce duk wani shirye-shiryen ki na barin gidan nan ki yi shi. In ba haka ba, mu za mu ɗauke ki mu mai da ke gidan ko kuma aura miki wanda mu muka ga ya dace da ke. Kin ji na gaya miki ko? Yawwa, dan ki sani tana ciki ko? Tana ciki.
Yanzu ina kika ina me yasa wayar ta baya shiga ne? Me yake faruwa ne? Ta zama dole ita sani ma gaya mata wannan matsalar ta. Oh. Ina cikin matsala. Wallahi ba na samun nutsuwa. Abubuwa da dama suna ta faruwa da ni. Tun da aure na ya mutu da Salim, shikenan na kasa samun nutsuwa a cikin zuciyata. Yanzu gashi na iyayena sun takura min sun ce sai na fito da mijin aure. Kuma gashi Salim bai yadda ya ga wani ya zo gurina ba, duk wanda ya zo gurina sai ya razana shi da wuƙa. Aisha ƙawata ita ta san komai akan wayannan abubuwan da suke faruwa. Na neme ta a waya.
To, tunda kin ce kin kira namba Aisha baki same ta ba, me zai hana ki je gidansu mana?
Na ji har gidansu, na ji na tarar sun tashi ba sa gidan. Wayarta baya shiga, na rasa yadda zan yi. Shin na zo gurin ki don Allah ki taimaka min. Ko akwai wani hanya da za ki iya samo min domin na warware wannan matsalar tawa?
Kin ga wannan abubuwan tunda kin sako har da iyaye a cikin abubuwan nan, kin ga dai dole daman ba zai yiwu ba.
Kawai ni dai ina ganin best solution abin da ya kamata ki kawai ki ci gaba da addu'a, ki ta addu'a har Allah ya kawo miki mafita. To amma dan me Salim zai ringa zuwa yana katse miki mutane idan sun zo gurin ki bayan na ga kun riga kun rabu da shi? Ko da akwai wani abu a tsakanin ku da shi kuma?
Ba ki gane ba. Amma Aisha ta san komai, shi yasa hankali na yake tashi. Nake neman ta ido a rufe amma na kasa ganin ta. Yanzu ban san ya zan yi da rayuwata ba.
To, haƙurin nan dai shine da kuma addu'o'i. Kawai ki ci gaba da yin su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Ana nan ana ta gyare.
Ki zauna mana.
Sai na zauna ba ni ba babuwa ba ce a gida.
To tsaya. Ya magana, ina fatan dai kuma ya warware.
In gaya miki abin mamaki dai. Salim da ya aure.
Ya yi aure?
Wallahi, na ji labarin an ce ya aure.
Ya aka yi haka?
Wallahi, ke kin san wani abin takaici yanzu? Kin san babu wanda nake so in koma gidan shi irin Salim yanzu?
Kamar ya yanzu kuma gidansa ke so ki koma?
In gaya miki hankali na gaba ki ɗaya koma kan Salim. Shi kawai nake tunani, gidansa kawai nake tunanin na koma. Ni kaina abin yana ban mamaki. Ai baki san matsalar ba, yanzu matsalar guda ɗaya ce. Yadda za a yi jin samu Salim ce masa ina so na koma shine matsala ta yanzu.
To kina ganin idan kin je wurin shi ba zai accept ɗinki ba ne ki koma gidansa?
Ne masa fa rashin kyautatawa. Habiba, kin ga abubuwan da ne wa Salim na rashin kyautatawa?
Ƙawata kenan, sai ka ce ba mace ba. In kina son ki koma gidan mijinki, ai akwai abubuwan da ya kamata ki mishi kuma zai baki ki koma.
To, zan dan gwada dai in gani.
To dan ni dai zauna in ka miki ruwa. Ko zama baki ba dai kin zo kina gaya min maganganu.
Ai ni in gaya miki kwata-kwata yanzu ba na samun nutsuwa, ni dai kawai dai buri na in ga na koma gidan Salim. In gani.
Za ki koma in dai gidan Salim ne, me kike daga hankali ki da Allah, ni dai ki zauna in ka.
Girman mu, san darajar mu shine zai mata haka, kuma ku duk abin da yaro izo ya gaya muku sai ku yarda da shi, ba za ki bincike ba. Kuma alzanna zambin walau kana haƙun, zato zunubi ne ko da ya zama to gaskiya ne. Ya za ki yarda da wannan abin al'amari? Saboda haka ya za ki yarda da wannan?
Wayo Allah na umma, na shiga uku.
Kaman yaya?
Wayo amma na shiga uku, na cuci kaina. Na cuci kaina a rayuwata, na shiga uku.
Wai me ya faru?
Umma zan koma gidan Salim umma, ba zan iya rayuwa ba umma.
Menene? Kaman yaya?
Umma na cuci kaina umma. Umma zan koma gidan Salim.
Ke da kanki.
Umma zan koma gidan Salim.
To tsaya ke!
Kin ji abin da ke gaya miki ko?
Kar ki fita!
Kin ji abin da ke gaya miki ko?
Malam, ta tafi fa. Kar ta je ta yi wani abu a cikin gidan malam, bari in ɗauko Qur'ani na. Ni dai zan bi ta wallahi.
Ha, ai ba ke kaɗai ba sai mu tafi.
Me ya kaki gidana? Me ke nema? Aisha! Aisha! Aisha!
Na'am.
Aisha?
Zara! Zara! Zara!
Malam, lafiya?
Faɗuwa ta yi.
Salim ya aure ta.
To, godiya muke.
To kin gama sai an gama. Wai shi ba bukatan abin sadaka ma sai an gama.
Sai dai na cika kwanta. Me amfani na kenan a cikin gidan?
Zara, ki haƙuri ki rungumi kaddara. Mutum ki yana son ki, yana tattalin ki, yana baki duk wani kulawa ta musamman. To me kike nema wanda kika rasa?
Wallahi shi kadara ta shafa, ni kadara ba ta shafe ni ba. Wallahi sai ya sake ni ko da arziki ko da tsiya. Sai ya sake ni.
To Allah ya kyauta. Allah ya ba da sa'a.
Salim, na san na maka kuskure. Na yi kuskure da yawa a rayuwata. Ka yafe min ko na samun rabauta a rayuwata.
Na yafe miki Zara. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Aisha, kin cuce ni. Ashe wannan shine manufarki? Shi yasa kika ɗora ni akan hanyar da bata bullewa. Kin bani mamaki, ban taɓa tsammanin haka wannan nufin ki yake ba.
Ba ta sa mana ki ba. Ta yi daidai. Mu kika cuta, kika ɓata mana zuriya. Kika ɓata mun suna. Salim, ka yi haƙuri. Da na san abin da ya faru kenan, da ban zo gurin nan ba.
Kin ga dakata, Aisha bata ci amanar ki ba. Me ta yi miki? Duk abin da ya faru aiki kika jawo. Ni da ki ba wai saƙo ba ko in ji a wani waje. Kin gaya min ba kya so na, ba kya so na, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. Ah, to in ma banda abinki me zaki da juya? Aisha da kike gani ita ta damun da farin ciki na. Ita ta tare ta mai da ni mutum. Ya haƙuri ina da ki wa maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Lafiya ya na ganka haka, me ke damun ka?
Zauna. Kina ji? Mafarki ne. Wai kin rabu da ni. Kin guje ni saboda bana haihuwa. Kin kwashe kayan ki kin bar gidana. Zara, akwai matsala.
Matsala? Don Allah ka daina kira mana matsala, Salim. Dudu auren mu yanzu wata nawa? Watan mu fa 4. Amma ka fara kira mana matsala? Don Allah ka daina gaya mana haka.
Barki lafiya, Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana zan ce miki zama na aure ya fi daraja, Zara.
Ya barki lafiya. Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Sannu Zara sarauniya, kar da ki damu dan ba mi ya aure ba. In komai ya farko na da ƙarshe, Zara ni ba mijinki ne ni ba. In kwada mijinki ne ni, Zara guda kwa ba za ki je can ki zama ba. In na ce ba ki nuna ƙauna guna ba, Zara, ban miki kara ba. Na barki lafiya, ki je ki zauna ke da mijinki, Zara.
Ya barki lafiya. Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Na sani akwai ladabi biyayya gare ki in ban yi karya ba. Yanzu ne zaki wa mijinki, Zara'u, na san ba kya yi barna ba. Rike sirrin mijinki, Zara'u, na san ba kya kase masa yanga ba. Ke uwar gida ce, ke amarya ce, Zara, ba za a yi miki kari ba. Rike aure sunnar ma'aiki, na sani zaki iya, Zara.
Ya barki lafiya. Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Da a baya kafin ki aure in bai mi waya ba ba zan ji daɗi ba. In komai bai mini daɗi in har hoto na ki ban yi kalla ba. Ranar da duk ban ji sautin muryar ki samsam ba zan yi bacci ba. Muryar ki Zara in na ji ko ina ba za ta bace min ba. Dai zaton zan zamo mijinki, kaddara ta hana ni, Zara.
Ya barki lafiya. Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Fatan alkhairi gare ki har abada, ai ba za na daina ba. In komai ki bar shi ga Allah, hakan ya so mu ba za mu canja ba. Ita dai ruwan hawaye na ta zuba kasa bai tsayawa ba. Karki manta da ni da ke, alkawarin nan ba za ya kwance ba. In dai dare da lafiya, 'ya'yanmu za su taho su dora.
Ya barki lafiya.